Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Hanif TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Iman sai da ta yi driving har ta gaji, sannan Nadir ya karɓi tuƙin ya ɗora daga inda ta tsaya. Bai tsaya ba sai da suka je Kaduna, a restaurant suka fara tsayawa suka cika cikinsu tare da yin sallah, sannan Nadir ya saka tsohon SIM card ɗinsa ya ɗauki wasu numbers ya kira. Bayan sun gaisa ya ce, "Gani a Kaduna, na zo da takardun." Mutumin ya ce, "Ka yi haƙuri Nadir, na fasa siye sakamakon rasuwa da mahaifiyata ta yi, ba na jin zan iya siya, amma sai dai ka bari. Amma sai da ka bari na wahalar da kaina na zo tun daga nisan duniya." Kashe wayar alhajin ya yi ma, ran Nadir ya ɓaci, ya sake kiran wani alhajin da ya ce zai saya, shi ma ya ce ba kuɗi a hannunsa yanzu. Haka Nadir ya kasance yana ta waye-waye amma babu mai siya. Iman a hankali ta riƙe hannunsa bayan ya gama wayar ta ce, "Na faɗa maka, siyar da fili ko gida wahala ne da yawa kafin a sami mai siya. Yana ɗaukar dogon lokaci, sai an daɗe ana bibiya. Ka bari mu bi abin a hankali, insha Allah za a sami mai siya. Yanzu mu cire kuɗin da ke akawunt ɗina mu biya buƙatar mu nan gaba a hankali har a sami mai siya." Nadir ba musu, Iman ta mika masa ATM card ɗinta ya karɓa tare da cewa, "Na gode. Wannan ai yi wa kai ne," cewar ta. Suka je suka cire kuɗaɗen kaf, sannan suka siyi duk abin da suke buƙata. Sauran kuɗin suka tafi da su gida. Gaskiya Iman matar rufin asiri ce. Ba su koma ƙauyen Shanaye ba sai cikin dare bayan ya yi fakin motarsa. Gidan ya kulle, sannan ya buɗe boot ɗin mota suka kwashe kayan da suka siyo na amfanin yau da kullum. Iman tana tsaye ya shirya kayan ba. Iman ba ta tsaya shirya kayan ba saboda gajiya, kawai toilet ɗinta ta shiga tare da fara wanka. Bayan ta yi brush, Nadir ne ya iske ta a toilet ɗin, ba ko ɓata lokaci ya shige ciki shi ma. Yana tambayar ta, "Ina kika samun kayan bacci? Ka manta ba kyau magana a bayi?" Murmushi ya bai ce komai ba, ta ga ya tuɓe kayansa shi ma. Ya ce, "Ni ma ki min wankan." Iman cike da kunya ta ce, "To tsugunna." Tsugunnawa ya yi kamar wani ɗan yaro, dariya suka dinga yi kuma. Haka ta fara masa wankan yana ta shafa mata kumfa a jiki. Dukan wasa ta yi masa kaɗan a baya cike da shagwaɓa ta ce, "Don Allah ni ka tsaya na ƙarasa." Ta furta kamar za ta yi kuka. Kwaikwayar maganar ta yi, "To na tsaya." Dariya ta fashe da ita shi ma haka. Bayan sun gama wankan ɗaukar ta yi cas a jikinsa suka fita. Towel ɗaya ya ɗauko musu a bedroom ya dire ta. Ɗaura towel ɗin ya buɗe mata ta shiga cikin towel ɗin tana manne a jikinsa. Cikin ɗan guntun towel ɗin da ya sa tare da zagaye su da shi. Usaibatu ce kwance a tsakiyar gidansu cikin uwar rana tana ta kuka tana shure-shure da birgima a ƙasa tana kuka ba ji ba gani. An yi an yi ta yi shiru ta ƙi. Usaibatu ta ce, "Wallahi ba zan ƙara kula saurayi ba, ba zan sake fita zance ba tunda Shehu ma an ce maye ne ba za a bashi ni ba. Na gama soyayya a duniya, don uban soyayyar ta soye ta ƙone ƙurmus, kar na samu ko ƙanzo ne a duniya." Baban Usaibatu ne ya shigo ya ce, "Don ubanki ki kwana kina kuka, Shehu dai ba zan baki ba. Yaron da gadon mayu ne, sannan ba ɗan Fulani ba ko saniya ɗaya a tarihinsu ba su gada ba, haka kawai na aura miki shi mahaukacin kare ne ya cije ni. Ki kwana kina kuka don Allah, idan kin fasa ba kya ƙaunar uwarki." "Ai kuwa wallahi sai dai idan a ce ba na ƙaunar Inno, amma ba zan daina ba." Ta ci gaba da kukanta, "Wayyo soyayya da zafi take, wallahi na isa aure a yi min ko na lalace. Soyayya da daɗi, Baffa ka zo ka sa. Baffa ka zo ƙasa ta ɗanɗana min guba. Sai da shehuna ya bani zumarta na kwankwaɗa, aka zo aka zuba min ruwan maɗaci." Haka Usaibatu ta yi ni tana kuka, su jimmala da kowa ya gaji da bata haƙuri, har maƙwabta kowa yana jin yadda Usaibatu ke tijara a gidansa akan namiji. Sai yamma Likis ta daina kukan ta je ta wanka ta fito ƙofar gida ta ɗauki gawayin kol ta samu fuskar gidansu ta rubuta, "Yara sun isa aure, a yi mana ko mu lalace." Bayan ta yaka ta dawo ta ɗauki kwalin taliya ta yanka shi ƙato ta manne shi a jikin 'yar sandarta.
Kamar allo haka ta yi ta rubutu a bani Shehu ko karuwanci. Wani allon ta yi da kwali guda biyu ta rubuta a bata wanda take so. Washe gari da safe su suna cin tuwon safe da sauran mutane. Dattijai, Usaibatu ta riƙe allon akwatinta mai ɗauke da rubutun a bani Shehu ko karuwanci. Ta bawa Laure, ita ma ta riƙe na a bata wanda take so. Ita ma Jummala ta riƙe ɗaya. Za su taya 'yar uwarsu zanga-zanga. Gaban su Baffa suka zo tare da ɗaga kwalayensu kamar masu zanga-zanga suna cewa Shehu muke yi, Shehu muke yi. Su dattijai ba a yi karatu ba, ba su san ma me suka rubuta ba. Baban Laure ya ce, mene kuka tsaya da kwalaye a gabanmu da rubutu a jiki, uban me kuka rubuta? Shiru suka yi, sai ko baban Laure ya hango Nadir da Iman suna siyan fura da nono. Kiran su ya suka ƙaraso, bayan sun gaisa ya ce karanta min abin da marasa kunyar nan suka rubuta. Dariya Iman ta dinga yi da ta ga abin da suka rubuta ga Usaibatu, ita a dole mai soyayya irin tana cikin zafin so ɗin nan. Har da sa hijab ya kalli gefe ɗaya. Nadir karantawa Baffa yana murmushi. A fusace Baffa ya miƙe ya ce ashe ba ku da kunya? Tarbiyyar da muka yi muku kenan. Tsoro ya sa su Laure suka kwase da gudu ba su tsaya ba sai a ƙofar gidan Nadir. Nadir da Iman kuwa su baba suka ba wa haƙuri tare da yi musu nasiha mai ratsa jiki. Baba ya ce na haƙura, amma na rantse ba zan haɗa zuri'ata da Shehu ba. Kowa take so ta kawo amma ban da Shehu, ba komai sai a ci gaba da addu'a Allah ya ba su nagari, cewar Iman. A ƙofar gidansu suka iske su Usaibatu, Iman ta ce, wallahi kun bani haushi, ashe ba ku da kunya, iyayen naku kuke rainawa, haka an wani iyayen naku kuke rainawa haka akan wani banza namiji. Gyaran murya Nadir ya yi tare da cewa kar a fake da maza a zage ni dai. Dariya suka yi ga baki ɗaya. Zaune da su Iman ta yi musu faɗa da nasiha sannan Usaibatu ta ce, Yasin da ba dan ke ba da kika yi mini faɗa, Allah da an gatsiya. Nan Baffa yake mana faɗa kullum mu fito da miji. Ba na son Shehu amma ta ƙarfi na tirsasa zuciyata ta faɗa son Shehu. Na kawo shi zai turo kuɗi, Baffa ya ce mayu ne saboda Allah idan ba talaka ba wa ake wa sharrin maita. Babu wani babban mai kuɗi da zaki ji an ce maye ne. Ba dole na fita daga hayyacina ba, zuciyata ta dugunzuma, bakina ɗaci kawai nake ji ko ɗanɗanon abinci na daina ji. Idan kina so na haƙura kawai ki bani shayi mai kauri. Yauwa sai mu sanyaya zuciyarmu, cewar Laure. Shayi, ai sai dai ku zafafa zuciyarku, cewar Iman. Ta miƙe ta kawo musu komai suka haɗa da kansu. Iman ta ce, yadda kuke kyawawan nan wayayyu, da Allah zai kawo komawar mu birni, sai na tafi da ku mu zauna tare da ku, ku sami miji a birni ku huta da ƙauye. Farin ciki ya kama su suka saki ihu da shewa, shayi kullum za mu dinga sha, ya sun ko shekara 100 za ku yi a nan, muna nan muna jiran komawar ku birni, ba za mu yi aure ba, cewar Jummala. Laura ta ce, mun ƙaro wulaƙanci, na daina kula uban kowa, ina jiran mu tafi birni tare. Tun yanzu na gano canjin alkhairin Allah zai min, shi yasa ya raba ni da Shehu. Can ya je ya ƙarata, ni sai yanzu na tuno ma Allah Shehu kamar ɗaya da jambiri. Goshi ɗan tsirit kumatu kamar an hura balu. Usaibatu ta furta tana masifa, me yasa ma ta ɓata lokacin ta ne akan Shehu? Nadir yana jin su yana danna system sai dariya suke bashi, Iman tana ta tsokanar su. TV Iman ta kunna musu aka hasko wani mai cokalelan baki Balarabe. Laura ta ce ga mai bakin kiss wannan ya rage wa matarsa hanya. Antikis aka halicce shi da shi. Dariya suka dinga yi har Iman, Nadir ma sai da ya kalli TV kuwa. Iman ta ce, mene antikis Laure? Usaibatu ta ce kin ga akwai maganin malaria ana ce masa anti-malaria da wasu maganin anti kaza anti kaza, to shine duk mai tsinin baki ya zama mai antikis, a sauƙaƙe za a yi ba sai an yi dogon miƙa fuska ba. Dama da su Laure sun zo waje to kawai iya shege za a sha. Ko a ƙauye kowa ya san har so ake su zo waje a yi ta iya shege kala-kala. Usaibatu ce ta ɗaga hannu sama kamar a class ta ce Iman ina da tambaya. Ina jin ki amma dai kiss ɗin nan ban yin sa sai an goge baki tasko. Iman ta ce sosai kar ku damu kafin auren ku zan gyara ku ne na gane da ku komai.
Tagumi Jummala dai ta ce, "O, wannan sabon salo da ya shigo duniya akwai wahala. A ce baki kamar an samu nama soyayye, ni kwata-kwata na kasa gane kan kiss ɗin nan. Sai na yi kamar na gane, amma idan na ga wata kalar American film duk sai na kasa ganewa. Kuma na ji rikicewa nake yi, sai kin min karatu sosai Iman a nan fannin. Ba na ganewa kai. Kar ku zo ku dinga lalata min matata da maganganun banza." Nadir ya furta tare da miƙewa zai shige bedroom. Bayan sa Iman ta ta ce, "Ina zuwa, bacci zai yi." Da sauri da wata ce, "To ki ƙyale shi mana yayi baccinsa, ko kwantar da shi zaki ne?" Kamar kun sani, Iman ta wuce ta bar su baki buɗe. Suna ganin 'yan birni fa 'yan iska ne, ba su da kunya. Iman tana shiga Nadir ya dinga mata faɗa, ta ya za ki dinga biye musu? Bai kamata ba. Zantuka irin wannan yana rage wa mutum daraja a cikin mutane. Ki daina biye musu. Yanzu saboda Allah yanzu me na yi? Ka san dai ba halina ba ne. Daga zancen kiss, to ni idan za ku yi ku daina yi a gabana, ba na son raini, kin san halina, zan iya hana su zuwa gidan nan. Na garan nan a gabansu. Na garan nan a gabansu ka goya ni, sannan a gabansu ka sha hugging ɗina. To wannan ba matata ba ce, akwai wanda ya isa ya hana ni in yi abin da na ga dama a gidana? Ba wanda zai takura ni. Dama na san ku mata kun gaji irin wannan hirar. Ki hana su yi a gabana, na faɗa miki. Idan kuma ƙaunarsu kike yi har haka, ki yi bayani sai a ƙaro miki su ku zama ku huɗu. Ba na son yara ƙanana su raina ni. You better be careful, zan yi bacci. Ya furta bayan ya gama faɗansa. Iman ta shaƙi haushi, ashe halin Nadir yana nan na saurin fushi da faɗa. Ya gama mata faɗa ya ce zai kwanta, ko baki ji me na ce ba ne? Ya dawo da ita daga duniyar tunaninta. Kwanciya ya a saman bed kafin ya sake magana, a sanye ta kwanta a gefensa. Ta san tsarin Nadir, baccin rana ma ba a isa ba sai ta kwanta a kusa da shi. Dole ko ba za ta yi bacci ba, shi baya bacci shi kaɗai. Ku ji halin Nadir. To da da wa yake baccin oho.
Su Batu su kallo ma ya ɗauke masa hankali, ko tunawa ba su yi da wata Iman ba. Iman tana kwance a gefensa ta rufe ido kawai, zuciyarta ce ke bala'in tafasa akan abin da Nadir ya mata. Ya mata ciwo. Tana so ta yi kuka, tana tsoro zai sake masifarta. Tana tsoro kar masifar ta ta tashe shi a bacci. Silin ne ni kenan da kike kallon? Silin ne ni kenan da kike kallon sa? Nadir ya furta cikin muryarsa ta fushi-fushi. Da sauri Iman ta juyo gabansa suna facing juna. Tashi ki bani waje, je ki wajen su tunda sun fi ni. Nan ma kafin ya rufe baki ta sauri ta rungume shi yadda ta san yana so, ta yi shiru tana ƙoƙarin haɗiye ɓacin ranta. Amma ta kasa, zuciyarta kawai ta farfasa take yi. Cikin fushi ta fuske jikinta tare da furta, kai ba zan yi hugging ɗin ba. Haka kawai, mene maka da zaka yi min haka? Ni halina ne zancen banza? Me na ce? Kuma su Laure ba za su daina zuwa ba. Ai wajena suke zuwa, in dai ka kore su to tare za mu tafi. Ni ma na yi tafiyata. Haka kawai ka dinga min faɗa ban yi maka komai ba. Tashi ta za ta fita a ɗakin ya ce, idan ban yi baccin nan ba yanzu kin san sauran, yau sai na baki wahala. Allah ko zan kawo sai na yi galgala ki. Dariya Iman dai ta ce, to a bar da ko kiss aka yi kamar tsumma a ruwa take komawa, da me za ka yi? Nadir ya ce, ai gwara ni, ke fa? Gwalo Iman dai ta ce, oho gwara ni dai. Me kike yi da wani idonki kamar an yanka da reza? Naka kamar idon kunkuru. Nadir ya ce, haka aka ga ɗan kyakkyawa aka manne masa har da kukan daɗi an aure ni. Kai ɗin fa wai kai babban guy kana wani fankama, sai gashi an mato a kaina, kullum ka dinga kallona kamar za a cinye ni. Kamar za a cinye ni. Laƙad ja'akum kurwa ta kur ja can ba abin da kika iya, kai me ka iya, kai kauce. Suna ta faɗa wa junansu magana har abin nasu ya koma ba su dariya. Iman tana ta tsalle da girgiza. Tana ta tsalle da girgiza irin shegiyar 'yar tsiwon nan, wai ramawa take yi. Da kanta kuma ta fara dariyar abin da suke yi kamar yara. Shi ma haka ya ce, please ki yi haƙuri to. Faɗan da na yi miki kin san ba na son raini. Don Allah ki kiyaye to insha Allah, cewar Iman. Ta dawo ta kwanta tare da maƙalƙale shi ta furta, ba don halinka ba. Ka dinga bi na a hankali sai na ji daɗi. Amma kamar baka ji da ni, ai na ji, ya raɗa mata.
Kamla ta sha aiki, kwance take duk ta yi duhu sosai. Dan mayukan da ake shafawa babu, ga ba abinci mai kyau, ga wahalar aiki, ga baki ɗaya ta canza. Ga baki ɗaya ta canza, ta fara ɗaukar ɗabi'ar mutanen ƙauyen. Ita ma kullum sai ka ganta da ɗaurin ƙirji. Har sai da ta canza, zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Lalacewar da Kamla ta yi har ta kai ga ta koma Hausar he da her a maimakon she sai ta ce he. Ta yi iya ƙoƙarinta ganin bata koya ba, amma ina, ta zubar da makamanta, ta rungumi ƙaddara. Fitowa ta yi daga ɗan akurkin ɗakinta tana so ta aiki yaro ya kira mata Kamalu. Wani yaro wanda ake kiransa da Shekarau ta shiga ƙwalawa kira Shekarau. Ta shiga ƙwalawa kira Hekarau, kai Hekarau, don ubanka kana ji na hi ne kai shiru. Hekarau yana kunkuni ya zo ya ce, gani malama menene? Ni na gaji gaskiya, abinci zan ci. Don Allah leƙa ka kira min Kamalu. Yaron da ƙyar ya je ya kira Kamalu. Kamal yana bankaro ƙirji, hannunsa riƙe da carbi, ga kayan da ya sa, hannun rigarsa kamar siket ɗin mata saboda faɗinta. Shi a dole na Allah. Kamla ya kalla ya ji ya ƙara tsanarta saboda lalacewar da ta yi, ya ce ke ya aka yi? Ashe farin fatar ki na mai ne? Yanzu wato ba mai kin koma baƙa. Kamalu, na ji innarka ta ce kana yawan zuwa birni. Me yasa Kamalu ka yi min haka? Me yasa ba za ka sada ni da iyayena ba? Kwaɗayi Kamalu ya ba ta amsa, kwaɗayinki ya ja miki. Motar kwaɗayi ta sauke ki a tashar wulaƙanci. Don Allah ko awara ce za ka siyo min na ɗan ci? Dariyar Kamalu ya yi jin Kamla Hausar ta canza. Ana siyowa ma sai dai sahowa. Ke har kin fi 'yan ƙauyen ma, cewar Kamalu. Rashin kunyar Kamla ce ta motsa ta ce uban waye ya lalata ni idan ba kai ba. Pau kake ji ya make Kamla. Ya make Kamla kanta ya bugu da murfin ƙofa nan take ya fashe yana jini. Ko kallonta Kamalu bai yi ba ya tafiyarsa ya bar ta nan. Daidai wannan lokacin Kamla ta tuno da Iman. Lokacin da Iman tana da taɓin ƙwaƙwalwa haka ta samu ta kwaɗawa Iman plate kanta ya fashe yana ta jini. Kuma da rashin imani ta yi tafiyarta. Kamla da kanta ta ce wallahi na tabbata da gaske ne. Duk abin da ka yi sai an maka. Ƙarya kike yi Iman, ba zan zama irinki ba. Kamla da taurin kai ta furta. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.